Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Direba na kashi na huɗu.
To ki sani, idan har Aliyu bai dawo gida gobe ba, babu ke ba shi. Ban tsane ki ba, ina miki haka ne don ki gane irin yadda Aliyu ya ɗauke ki a zuciyar shi. To Umma, na gode. Jikinta a sanyaye ta yi musu sallama ta tafi. Ummi ta yi tsaki, ta kalli ledar hannunta. Umma, har da wani bamu les da kuɗi. A kan me? Wai kyauta ce. Umma, kin ga ko yadda aka ƙawata gidan, wani tangame mai kamar aljannar duniya? Ki rabu da su, sakayya za ta zo nan ba da daɗewa ba. Ba tana son Aliyu ba? In har na ga ta saka an saki Aliyu a gobe, tabbas zan yi amfani da wannan damar a ɗaura musu aure nan da wata guda. Wallahi ni duk haushin su nake. Ita ko Zura sai yabon da take. Ita ma dan bata san wace ita ba, shi yasa take yabonta. Yanzu wannan kayan ajiye su zamu har sai ranar ta shigo hannunmu za mu ba ta tsiyarsu.
Tana shiga, Mami ta sanar mata da su Raihan sun zo suna ƙaramin falo. Da sauri ta nufi ɗakin cike da zumuɗi. A har da wannan 'yar rainin hankalin aka zo? Lubna ta yi dariya ta ce, darajar bestie kika ci, da ba zan zo ba. Oh, zuwan shi ne kenan ba naki ba. Eh mana, ai ni na rasa tsakaninku da bestie, ko dai snatching kike son yi min? A to wa ya san abu a duhu? Ai ko baki isa ba. Ke dai kawai ki kama ƙafa da ni. Ko ba haka ba Raihan? Haka ne ƙawas, dan bestie yana mugun yinki. To kin ji fa. Ai baki isa ba. Naji, bara na kawo maka ruwa. Dariya Raihan ta yi tare da faɗin, ko dai a ruɗe kike, baki ga ruwa a gaban mu ba? Dafe goshi ta yi. Wallahi kuwa ina cikin matsala ne. Labarin komai ta ba su da yadda suka yi da mahaifiyar Aliyu. Sai dai bata faɗa musu ga dalilin rufe shi ba. Ta dai ce ya yi wa Abba laifi ne. Wallahi mugun mamaki kike bani Janan. Mamakin me? Ai ke ce kika dasa min son Aliyu. Don haka duk abin da ya faru, ko alkhairi ko sharri, to ke ce sanadi. Ni kuma ki ji za ta min sharri Raihan. Gaskiya ce. Gani nake kamar an yi min asiri. Na rasa wani irin so nake wa Aliyu. Wallahi har ya zarta son da na yi wa Salman. Baki iya soyayya ba Janan. Sannan kina soyayya da wanda bai dace da ke ba. Babu rashin dace a soyayya. Kuma soyayya ba ta shawara. Kin ga irin cin mutuncin da nake wa Aliyu? Amma a yanzu shi nake so ya kasance abokin rayuwata.
Cap. To, babu yadda Allah baya yi. Mu dai fatan mu Allah ya zaɓa maki mafi alkhairi. Amin mai Raihan. Na san Aliyu alkhairi ne a cikin rayuwata. Kallonta kawai Raihan take, ita kam kawai haka nan ta ji ba ta son tarayyarta da Aliyu.
Lubna kuwa tsokanar ta take yi akan ta ga kyakkyawa ta nace mishi. Ta ɗafe mai. Sun shafe kusan awa kafin su yi mata sallama su tafi. Bayan sun yi sallar isha'i sun ci abinci, Abba ya buƙaci ganinsa a babban falon gidan. Janan ta ƙudiri niyyar za ta faɗa masa cewar ya saki Aliyu don ba shi da laifi, ko da zai kashe ta za ta tsaya da ƙafafunta don ƙwatar masa haƙƙinsa. Su huɗu ne a falon: Abba, Mami, Fahad, Janan, dukkansu sun yi shiru. Abba ne ya fara magana da faɗin, zan saka a saki yaron nan sannan na sallame shi, ba zai sake aiki a gidana ba. Ita kuma Fauziya zan mata horo mai tsanani don sai ta yi wata bata fita ko ina ba. Idan ta fara samun carry over za ta nutsu ta san mahaifinta cikakken ɗan sanda ne kuma baya da wasa. Janan ji ta kamar an saka ta a aljanna, cikin sauƙi za a saki Aliyu. Hamdala ta yi a zuciyarta, ko babu komai ta san Umma ba za ta hana ta Aliyu ba. Fahad kuwa ya ji daɗin hukuncin da Abba ya yi don bai taɓa tunanin Fauziya za ta iya abin da ta yi ba. Mami kuwa jikinta duk ya yi la'asar, a haka tattaunawarsu ta ƙare. Washegari, kamar yadda Abba ya faɗa, haka ya cika alƙawarin, daman shi kam da wuya ya faɗi magana ya ƙi aikatawa, sai dai bai ma yarda Aliyu ya zo gidan ba, daga can station ya ce ya tafi, sannan baya son ya ƙara ganinsa a gidan shi. Haka ya dawo masu da labarin ya sallami Aliyu, kuma babban hukuncin da ya yi masa shine rashin biyansa albashinsa na wannan watan. Janan bata ji daɗi ba, amma babu yadda ta iya.
Da mahaifinta. Ita dai daɗinta ɗaya an sake shi. A ɓangaren Aliyu kuwa, Napep ya tara ya kai shi har ƙofar gidansu. Yana yin sallama kuwa dukkan suka tashi suka nufo shi. Daman duk suna tsakar gida suna wanki. Aliyu, haka ka canza? Me yasa mutanen nan ba su da imani? Umma, ai wannan ba baƙon abu ba ne a gurin su. Mu ma a gurin mu wannan ɗin ba baƙon abu ba ne ba. Kin san halinsa ai. Allah ya saka mana. Ummi, maza ɗaura masa ruwa yayi wanka. To Umma. Bayan yayi wanka ya sha magani ciwon jiki ya huta, sannan Umma ta bashi labarin zuwan Janan. Haka Ummi ma ta bashi labarin irin cin mutuncin da aka musu kafin su samu damar shiga gidan. Janan zan fara azabtarwa Umma. Sai na gasa mata aya a hannunta. Na fi tsanarta ita da mahaifinta domin ita ta fara nuna min tsana. Kuma ta zagi mahaifina. Bana so ka tausaya wa duk wani zuri'ar Alhaji Hashim. Ina son duk rintsi ka samu damar da za a ɗaura aurenku da yarinyar nan a wata ɗaya. Duk yadda kika ce haka za a yi Umma. Wannan dama ce da za ta bani damar auren Zuhura ba tare da na sha wahala ba. Janan kuwa bayan an gama ƙasƙantar da ita sannan in yi mata sakin wulaƙanci. Tabbas ba za mu raga musu ba yaya, domin sun yi mana babbar illa. Bayan kwana 4. Janan ce ta tura ƙofar cikin sallama ta shiga. Hankalinta na kan takardun da yake dubawa ko bayan amsa sallamar da yayi ci gaba yayi da duba takardunsa. Kan sofa ta nufa ta zauna tare da faɗin, magana na zo muyi yaya. In dai akan wannan mara mutuncin ce kar ma ki soma. Yaya, hannunka baya taɓa ruɓewa ka ce za ka yanke. Kallon ta yayi tare da faɗin, idan har hannun bai ishe ka da azaba ba kenan. Amma idan yana azabtar da kai ai tuni za ka yanke ka watsar da shi. Wannan bai azabtar ba yaya. Hukuncin da Abba ya yi wa yaya Fauziya ya yi tsauri da yawa. Friends ɗinta sai kirana suke ana ta yi masu lectures har da test. Yaya, ka duba fa ko ni Abba ya hana ni ganta, don Allah ka ba shi haƙuri. Janan, Abba ya yarda da Fauziya fiye da tsammaninki. Shi yasa ya bata har mota. Ke yana ganin kina da taurin kai da rawar kai, shi yasa ya hana ki. Amma a ƙarshe ki duba ki ga abin da ta yi. Ai Abba ya san tabbas Aliyu ba shi da laifi. Ya saka a hukunta shi ne kawai saboda ya kasa kiran shi a waya tun lokacin da suka je hotel. Kin san Abba da zafin rai. Haka ne, amma na san Abba da ka ba shi haƙuri zai sauko. To, zan ƙoƙarta na gani. Yauwa yaya, na gode. Bara na barka ka ci gaba da aikinka. Ok. Cike da murna da jin daɗi ta koma ɗakinta ta kira nambar Aliyu. Ta yi ringing har ta katse bai ɗaga ba. Ta ƙara kira shi ma still ta yi ringing har ta katse bai ɗaga ba. Sai ta sake kira na uku sannan shi ma har ta kusa katsewa sannan ya ɗaga.
Maganar da ya yi ce ta bata mamaki yadda yana ɗauka kai tsaye ya ce, ina wani uzuri ne, zan kira ki idan na gama. Kada ka katse mini waya Aliyu, na san baka da wani uzuri da kake. Kenan na yi maki ƙarya. A'a, ba haka nake nufi ba. Amma ya kamata ka zamo mai yafiya Aliyu. Ban yi maka laifi ba. Amma kana son ka dawo da komai kaina. Kullum na kira ka sai ka ce min kana da uzuri, bayan ba haka ba ne. Ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, bai kamata mu ci gaba da yaudarar kanmu ba. Muna wahalar da zuciyoyinmu domin na san Abba ba zai taɓa aura miki ni ba. Baka da tabbas akan hakan. Ni nake da tabbas saboda an faɗa min Abba ba zai muku aure ba sai kun gama masters, sannan shi zai zaɓa muku mijin da ya ga dama, da ya dace kuma da ku. Ni kuma Umma ta ce in fito da mata nan da wata ɗaya a yi bikina dan ta gaji da ganina a haka babu aure. Janan, na san babu yadda za a yi Abba ya aura miki ni bayan abin da ya faru. Gashi kuma ni direba ne. Muna son junanmu amma dole mu haƙura da juna. Wani guntun hawaye ya zubo mata a fuskarta. Ta fi saƙon 10 kafin ta ce, ba za mu taɓa rabuwa ba Aliyu, da yardar Allah. Please, a ina za mu haɗu mu yi magana? A school ɗinku, ya ba ta amsa kai tsaye. Ok, idan na shiga school gobe zan kira ka. Allah ya kai mu. Amin. Ta faɗa a sanyaye, shi kuma cikin murna ya ajiye wayar don ya san haƙonsa na kusa cimma ruwa. Ɗakin Fahad ta koma ta roƙe shi da ya barta ta ga Fauziya. Da ƙyar ya yarda ya ba ta key ɗin ɗakin sannan ya ce ta tabbatar ta dawo da shi.
Jikinta a sanyaye ta buɗe ɗakin, cikin sallama ta shiga. Fauziyan na kan sallaya, bayan ta jingine da gado. Juyowa ta yi ta kalle ta, ta yi murmushi. "Sai yau zaki zo gani na ko?" Yadda Janan ta ji muryar Fauziyan ta canza, sai ta yi matuƙar ba ta tausayi. Zama ta kusa da ita ta ce, "Kin san Abba ya ce kada a bari kowa ya zo wurinki." Kamo hannun ta ta riƙe, wasu zafafan hawaye suka zubo a fuskarta. "Janan, na san Abba yana fushi da ni, wataƙila ma yanzu ya tsane ni, ko kuma yana da na sanin haihuwata." Da sauri ta rufe mata baki tare da faɗin, "Haba dai, ki daina faɗin haka, kina nan a zuciyar Abba kamar yadda ke da." Ta ƙarasa maganar tana hawaye. Janan kenan. Na san halin Abba kuma na san tabbas yana fushi da ni. Amma ki roƙar min gafara gurin Mami da Aliyu. Ina ganin kamar gawata ce za ta fita a ɗakin nan. Ya salam, don Allah ki daina furucin nan ya Fauza. Komai fa zai wuce. Na sani Janan, amma ina jin ciwon abin da na aikata. Duk da Allah ya kuɓutar da Aliyu, yana da hali mai kyau, amma da wani ne na san da tuni mutuncina ya zube, kuma duk laifin Abba ne da sharrin ƙawa. Janan, ƙawa tana da mugun haɗari. Wace ce ta baki shawarar nan? Zubaida ce, amma kin san da laifin Abba. Abba ɗan boko ne. Addu'a kawai za mu ci gaba da yi. Ita kuma Zubaida wallahi sai ta gane kuranta. Wato shi yasa ta dame ni da kira tana tambayar ina kike. Ni dai fata na kowa ya yafe min. Zan yi ƙoƙarin gyara laifina. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin. Yanzu ina Aliyu? Kin san Abba ya kore shi, ko albashin watan nan bai bashi ba. Kin ga matsalar ko Janan? Amma ya kamata a ce ya bashi haƙƙin shi. Abba yana da zafi. Sai dai mu ce Allah ya sassauta masa. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun fitar da ke daga wannan ƙangin. Janan kenan. Ni wallahi ba na son fita saboda kunyar haɗa ido nake da Mami. Mami ta san baki da laifi, duk aikin shaiɗan ne wannan. Zan tafi, kada a gane ina nan. Idan na samu chance zan sake zuwa. Shikenan Janan, na gode. To sai da safe. Allah ya kai mu. Amin. Jan ƙofar ta yi ta rufe, ta maida wa Fahad key ɗin, sannan ta tafi ɗakinta da zumuɗin gobe ta yi su haɗu da Aliyu. Ba ta yi bacci da wuri ba, hakan ne ya sa ta makara sosai, don sai kusan ƙarfe 6:30 ta farka. Ko sallar asuba ba ta yi ba da wuri, da sauri ta tafi bedroom. Ta yi alwala ta fito ta gabatar da Komawa ta yi ciki, ta yi wanka ta fito, ta fara shirin fita. Ƙarfe 9 ta fito ƙaramin falo don gabatar da breakfast. Sanye take cikin wani Swiss material yellow da touch ɗin red a jiki. Ta yana ɗan ƙaramin veil million stones. Fuskar ta ɗauke da makeup. Yau ma ta saka fashion glass ɗinta brown color. Ta yi kyau sosai. Bata tarar da kowa a dining area ba, don haka ita kaɗai ta zauna ta yi breakfast, sannan ta tashi ta nufi ɗakin Mami. Da sallama ta shiga ta gaida ta, sannan ta yi mata sallama. Har ta juya za ta fita Mami ta ce, "Waye zai kai ki?" "Baita, na faɗa musu tun jiya." "Ok, ki kula." "Insha Allahu." Suna zaune a plantation suna hira bayan sun fito daga lecture. Raihan ta kalle ta ce, "Na ga kina yawan duba time, lafiya?" "Eh, lafiya lau, ina duba ne saboda Aliyu ya ce ƙarfe 12 zai zo." "Amma Janan, me zai maki?" Dariya ta yi tana sake duba agogon hannunta ta ce, "Yanzu har an tambayi dalilin zuwan saurayi gurin budurwarsa?" "A'a, amma ina jin kin san za mu shiga lecture na course accounting ko? Kuma 12 ɗin ne, sannan kin san halin Mr. Eze. Ki min attendance, ba zan samu damar shiga ba." Lallai yarinyar nan kin shirya rungumar carry over kenan. Kallon ta ta yatsuna fuska ta ce, "Kawai dai dan ban yi attending lecture ɗaya ba kuma sai in samu carry over? To, na ga kina neman yin wasa da karatun ki Janan." Kin ga Raihan, ki riƙe wannan jawabin, idan na dawo kin ɗaura daga inda kika tsaya. Aliyu ya kira ni. Da sauri ta tashi ta bar gurin. O ni Raihan, ya Allah ka magance wa Janan wannan mahaukaciyar soyayyar. Janan kuwa tana barin gurin ta ɗaga kiran, "Hello, kana ina?" "Inda kika ce mu haɗu." "Ok, gani nan." Cikin zumuɗi ta nufi side ɗin can wajen Faculty of Engineering, dan nan ne babu mutane sosai. Tun ta hango shi take murmushi, shi ko gaba ɗaya idanunsa a kanta
Yana shiryo irin muguntar da zai shirya mata. "Barka da zuwa, yauwa sarauniya," ya faɗa yana murmushi. Zama ta yi kan kujerar da ke facing ɗinsa, ta kalle shi ta ce, "Kamar kana cikin damuwa." "Eh, damuwa mara misaltuwa kuwa." "Subhanallahi, me ya faru?" "Gani nake kamar zan rasa ki Janan, kuma rasa ki tamkar rasa rayuwata ne." Ya ƙarasa maganar kamar zai yi hawaye. "Ka daina faɗar haka Aliyu, dole ne na faɗa saboda muna cikin haɗari sosai, muna da bambanci da ke sosai, gashi Umma ta sako ni a gaba. Ba mu da wani bambanci saboda dukkanmu mutane ne kuma mun zo daga Adamu da Hauwa'u." Janan kenan, me yasa kike ɓoye abubuwan da suka zama gaskiya? Na tabbatar ba wanda yake son tarayya ta da ke har ƙawayenki. Ta yaya za mu samu damar zama abu ɗaya? Shiru tai tana kallon sa kawai. "Kin yi shiru." "Eh, ba ni da abin cewa." "Kamar ya?" "Aliyu, ban san ta ya zan maka yadda za ka fahimce ni ba. Ni a ganina, in dai har muna son junanmu, ai babu ruwanmu da ƙiyayyar mutane. Kin tabbatar?" Kai ta ɗaga alamar eh. Murmushi ya yi tare da cewa, "In dai har kin yarda da hakan, ina son ki faɗa wa Abba cewar ni kike so, kuma zan tura magabata na cikin satin nan. Sannan ina son duk rintsi, kar ki yadda a raba ki da masoyinki a karo na biyu." Miƙewa ya yi tsaye, ya haɗe hannayen shi tare da faɗin, "Ina son a yau ki jajirce ki nuna mahaifanki ni ne masoyinki wanda kika zaɓa a matsayin mijin aure." Gabanta ya mummunan faɗuwa, a zuciyarta take faɗin, ta ya zan furta Abba wannan kalmar? Lallai na ɗebo dala ba gammo, tabbas za a yi wani ɗan ƙaramin yaƙi a gidan nan. Idan kina son mutum, kar ki ji kunyar bayyana soyayyar shi ga kowa. Ta tsinkayi muryar Aliyu na faɗar hakan. Shiru ta yi don ji take gaba ɗaya tamkar babu jini a jikinta. Aliyu ya sake faɗin, "Zan tafi, ina sauraron wayarki da daddare akan duk yadda kuka yi da Abba." Barin gurin ya yi ba tare da ya jira amsar ta ba. Ta fi minti 30 tana zaune ta kasa ko motsawa. Sai ta ji wayarta na ringing sannan ta duba. Ganin Abba ne ya sa ta firgita har ta miƙe tsaye. Jikinta na tsuma ta ɗaga kiran. "Ko me kike, ki dawo gida yanzun nan." Bata ƙarasa faɗa ba ta ji ya katse. Hannu ta ɗaura a ka tare da faɗin, "Na shiga uku. Ba dai Aliyu ya je gida ya faɗa ba." A sanye ta lalubo lambar Baita ta ce ya zo ya ɗauke ta. Gashi a lokacin ana musu lecture, gashi suna da wata ma 2 to 4, amma babu dama, dole ta bi umarnin Abba. Direba na yin parking ta yi saurin fita ta doshi hanyar main parlour ɗinsu. Tunda ta hango Abba a tsaye ya harɗe hannu a gefe, ga Fahad da Mami zaune kan kujera sun yi shiru, ta san tabbas akwai matsala. Jikinta a sanyaye ta ƙarasa gaban shi. Ba tare da ta kalle shi ba, tana neman ta tsugunna kawai ta ji saukar wawan mari. Tsawon daƙiƙa 10 tana riƙe da kuncinta. Ta ɗan duƙa kamar mai shirin yin ruku'u. Ɗago kai ta yi ta kalle shi cike da mamaki, ba ta san dalilin marin ba. "Ni za ki nuna aiki na Janan?" Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Ya ci gaba da faɗin, "Har ni za ki aiko Fahad ya ce min hukuncin da na yi wa Fauziya ya yi tsauri? Kuma uban wa ya baki damar zuwa police station ke da ƙannen Aliyu?" Sai a lokacin sautin kukanta ya fito, ta ɗago kai ta kalle shi idonta a feƙe ta ce, "Abba, wannan dalilai biyun su ne za su saka ka mare ni? Ni kike faɗa haka Janan?" Ya yo kanta, Mami da sauri ta taso ta tare ta. "Ki matsa yau in kawo ƙarshen rawar kan Janan." "Abba, ka yi haƙuri, na faɗi haka ne saboda ciki ɗaya muka fito da Fauziya. Aliyu kuma shi ne." Sai kuma ta yi shiru tana shashsheƙar kuka. "Aliyu uban me ya faɗa min?" "Ka gafarce ni Abba, Aliyu shi ne wanda nake son na aura kuma cikin wata ɗaya mai zuwa." Jikinta ya fara karkarwa tun kafin hukuncin da Abba zai mata ya zo. Cut ya ciro ya fara tsula mata, kuka sosai take, amma taurin kai ya saka ta ƙi tashi daga gurin. Juliet, ko in ce Laila Majnun. Cikin zafin rai ta riƙe wayar ta ce, "Ka bar ni haka Abba, ka bari in kashe kaina da kaina." Mamaki ya sa shi tsayawa ya daina dukan nata. Cikin kuka ta ci gaba da faɗin, "Ka gafarce ni Abba." "Janan, kin haukace ne?" Mami ta yi tambaya a razane. A galabaice ta kalli Mami ta ce, "Mami, wallahi son gaskiya nake masa. Kada ku sa ya rasa ransa kamar yadda Salman ya mutu a dalilina.
Za ku rasa ni idan har ku hana ni auren zaɓina a karo na biyu. Fahad ya taso ya riƙe ta yana jijjiga, Janan, ki dawo cikin hayyacinki. Fahad, maza kirawo family doctor, Abba ya faɗa. Kallon Abba ta sake yi ta ce, "Kar ka zama sanadi, Abba." Kamar jira ake ta gama faɗa, ta langwaɓe kanta, wanda suka kasa gano shin a raye take ko kuwa ta mutu. To, masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.